Zai kuke tura shi. Ma'ana baya mai baya jin tsoro. Yanzu nan sa shi a sel ba zai sa ya daina shan tabar wiwi ba. Kai shi gidan maza su sa ya daina taba. Kamar da ya abu ta wata hanyar daban inda akwai malaman ilmin nan da suke magance matsalolin dan adam a lura ta wata hanya za a ga magance. To kaga haka ake bi mu dan adam, ko a fitine shi da samu ko a fitine shi da rashi, kowace fitina ce, kowace fitina ce. To so ake duk yadda aka fitine ka tsaya akan manufarka. Ma kana Allah liyadhal mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghayb walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Allah ba zai ƙyale mummune ba dan kawai sun yi da'awar imani har sai ya jarrabe su ta hanyar jarrabawa za a bayyanar da nagari daga wanda yake bara gurbi ba nagari ba. Allah ba zai ƙyale ku ba sai an jarrabe ku dan a bayyana da wannan. To saboda haka babban abin da ake so tsayuwa akan mabda, akan manufa. Kuma a nan cikin gida Najeriya ɗaya ce daga cikin kowace ƙasa daga cikin ƙasashe na duniya. Tasiri na waɗansu manufofi na waje na iya shigowa cikin ta irin yadda sa iya shiga waɗansu ƙasashe na duniya. Tunda mu ma bil adama ne yadda sauran suke bil adama, ba ma iya zare kanmu daga ciki. To amma sai dai wayayyu daga cikin mutane, sawa'un a matsayinsu na ɗaiɗaiku ko a matsayinsu na gwamnatoci ko a matsayin jama'a a dunkule ita kanta al'umma. Wayayyar al'umma ita ce wadda take da tsare-tsarenta nata na kanta ba tare da tasirantuwa da wani abu na waje ba. Eh, ba su iya yiwa ka gudanar da kanka kai kadai ba tare da ka cuɗanyi da wani a waje ba. Amma abin da ke zuwa a waje iri biyu ne. Akwai mai amfani, akwai marar amfani. Sai ka ɗauki mai amfanin da zai amfane ka a duniyarka, ba zai cutar da kai a addininka ba, ka yi aiki da shi. Sai ka watsar da marar amfanin da ba zai amfane ka ba a duniya, ba zai amfane ka ba a addini. Ko akwai amfani na duniya da cutar ma mai yawa cutar addini, sai ka watsar da shi gefe guda. Duk al'ummar da ta zama haka a matsayinta na al'umma, jama'ar da suka zama haka a matsayinsu na jama'a, mutumin da ya zama haka a matsayinsa na shi kadai, to shine mutum mai cikakken yanci a duniya, kuma shine mutum waye, kuma shine mutum da ya san ya kamata. Amma mutumin da zai ɗauka duk abin da ake yayin sa a duniya in ya kunno kai cikin kasarsa baya iya bambancewa, farko ma dai baya da rariya da za ta tace masa mai kyau da mara kyau, baya da tunanin da zai bambance tsakanin amfani ko rashin amfanin abu. Shi ake yayi a duniya kawai zai ɗauka yayi, kila sai ya daɗe yana yi ya gano abun baya da amfani, ko bayan ya fada cikin wata illa. To wannan shine ake kira mutumin da bai waye ba, sawa'un mutum ne a matsayin sa shi kadai ko al'umma a matsayin ta na al'umma. Daga cikin abin da turawa suke so su yi amfani da shi a irin wannan dama shine mamaye ƙasashen mu, amma mu ne suke so mu ba su dama su mamaye. Duk irin yadda turawa suka bayyana ƙaunar mu a sarari a zahiri ta hanyar waɗansu taimako da za su ba mu lokacin da muke cikin wahala, ko cutar kwalara, ko cutar kurkunu, ko dundumi, ko dukan wata matsala, waɗansu ƙungiyoyin su zo su ba mu taimako. A gaskiya wannan ba shine mizani na cewa suna ƙaunar mu ba. Su a wurinsu da makami da ake amfani da shi a wurin yaƙi, da alkama ko garin fulawa da za a raba, ko ƙwayoyin magani da za a raba a wuraren da ake matsala, dukkan su sunansu makami na cimma wata manufa ta siyasa ko ta addini. Akwai lokacin da makami ne zai sa a ci wannan manufar, sai a amfani da shi. Akwai lokacin da adadin kilo kaza ne na alkama zai sa a cimma nasarar, sai a amfani da ita. Akwai lokacin da ƙwayar magani ce ko waɗansu wato adadi na allurai da za a raba wa mutane zai sa a cimma nasara, sai a amfani da wannan.
Kuma yana daga cikin manufarsu da suka ɗauka a yanzu shine duk inda zaka cimma nasara ta hanyar ba da alkama ko daloli ko rance, to ba matsayi, ba wani dalili na cewa sai ka yi amfani da makami kafin ka ci nasara, domin sun yadda yaƙi kamar kasuwanci ne. In dai ka zuba jari ₦100,000 kace kasuwar Sabon Gari, yadda kake fatan samun ₦10,000 ko 20 su hau kai, akwai yiwuwar ka fata ₦10,000 ko 20,000 kuma. To sun san a yaƙi akwai wannan, don ragwancin wanda kake yaƙi da shi, duk ƙarfinka ba ka iya cewa shi ko ba zai cutar da kai ba ta fuska ɗin, tun da yaƙi ɗan yaudara ne. To sun san da haka, su ko ba sa son hasarar rai ko guda ɗaya ne. Inda za su yi amfani da makami sama da alkama ko garin fulawa ko ƙwayar magani, su ƙi yin amfani da waɗannan da su ɗauki makami, shine in ba sojojinsu ba ne za su riƙe makamin, ku za su ba makaman su kashe kanku, ku kashe kanku. To wannan sun yadda yin amfani da makami ta fi cin nasara sama da kowace. Da haka suka rusa Somalia, aka sa yake na cikin gida, da haka suka rusa Liberia, da haka suke rusa Sierra Leone, da haka suka kashe Burundi, da haka suka kashe Rwanda, da haka suka kashe Congo Kinshasa, da haka suke son su ragargaza su ya galgala wato ainihin Sudan tsakanin kudancinta da arewacinta, da haka suka lalata ƙasashe da dama, kuma suke son su yi amfani da wannan dan lalata da wargaza aniyar Najeriya. Za ka yi mamaki ko a Liberia ko a Congo Kinshasa ko Burundi ko Rwanda, ka nemi kilo na alkama da kuɗinka ba za ka samu ba, amma harsashi ko nawa kake so za ka samu, bindiga kowace iri ce kuma za ka samu. Yaron da idan hancin takalminsa ya tsinke bai san yadda zai yi dan kai ba, yaro dan shekara 9, dan shekara 10, dan shekara 12 zai iya sarrafa maka kowace irin bindiga a duniya, tun daga yar karama pistol har zuwa Kalashnikov har ya zuwa mashinga, yaro zai iya sarrafa ta. Yaro dan shekara 9 hancin takalminsa ba zai iya gyara ba. To yaya aka yi ba a fataran makamai a dukkan inda ake yaƙi, amma ake fatarar abinci? Sai a rasa alkama da fulawa da shinkafa da madara, amma ba a rasa bulat da bindiga ba. Daga ina ta zo? Kuma bindigogin da bulat ɗin ba a nan ƙasar da ake yaƙin aka yi su ba. Duk wannan wani abu ne da shugabanni ya kamata su tambayi kansu a kai. Muna faɗin wannan magana don mu taya shugabannin mu tunani akan matsalolin da suke fuskantar mu. Wani lokaci siyasa takan mantar da mu wani abin da ya kamata a ce mun yi, kuma yana daga cikin kasawar shugabanninmu. Idan ba na tare da kai a jam'iyyar siyasa, to wannan na nufin babu wani alkhairi tattare da ni da kai zaka karu da shi, har sai lokacin da na dawo na yi barranta daga jam'iyyar siyasa ta na dawo cikin taka. Wannan kuskure ne kuma rashin wayewa ne. Yana daga cikin kasawar waɗansu daga cikin shugabanninmu. Idan muka yi saɓani ni da shugabana akan abu biyu ko uku, to kada mun yi ittifaki akan abu 97 ko da 8, to ba zai yarda da ni ba a matsayin in ba shi shawara ko in taimake shi ko ya karɓi wani bayani na da zai taimake shi, har sai lokacin da na yadda ne masa biyayya cikin abu ɗaya ko biyu ko uku nan da muka yi saɓani. Wannan kuma kuskure ne kuma rashin wayewa ne. Duk wanda ya gina haka a cikin rayuwa ma to ya wahalar da kansa. Ga misali da kusa, za a haife ku a gida kana da yayye ko kanne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, amma ba ku yi ittifaki a cikin kowane abu na rayuwa. Kuna tare a cikin waɗansu al'amura amma kuma kun saba a waɗansu da yawa. Ga matarka da za ta biya sadaki, ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, ka sayar da ita, ka ba ta sutura, ka kula da magani da meye nata, amma ba ta tarayya da kai a cikin dukkanin manufofinka. Akwai abin da kawai kara take maka. To yaya ƴaƴan waɗansu gida kace sai sun yi da kai 100% kan duk abin da ka zo musu da shi, ƴan gidan kuwa ba su yarda da kai ba? Akwai adalci? Yaya matan waɗansu kake son su goyi bayan ka 100%, Matarka ta gidanka ba ta goyi bayan ka ba 100%. Dan kuma da ka haifa bai goyi bayan ka ba 100%. Wanka uwa ɗaya uba ɗaya bai goyi bayan ka ba 100%. Wannan shine rashin wayewar mu. Dukkan wanda ya ɗauki rayuwa cewa ba zai mu'amala da mutane ba sai sun yi da shi 100% ba zai yi ba. Ba za ka yi mu'amala da kowa ba a duniya, sai dai ka koma dokar daji kai kaɗai ka zauna. Amma in cikin bil adam kake baka isa ba sai an saba maka. Yanzu tare muke, waɗansu shekara 5, waɗansu 6, waɗansu 7, waɗansu 10, waɗansu kafin haka, waɗansu kasa da haka. Amma dole haƙuri muke da juna. Dole ta rana in baka haushi ba yadda ka iya, kai ma wata rana ba ka bani haushin ba, ni ma ba yadda na iya. To haka rayuwa ce. Daga lokacin da zaka ce ka'idar shine ba zan baka haushi ba, ko ni in ce ka'idar shine ba za ka bani haushi ba, ko ba zan saba ma ko ba za ka saba mun ba, daga lokacin na nemi abin da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka irin waɗannan bayanai da nake yi suna da gajeren zango saboda masu sauraron ga su a gabana, amma ban mamaki su yi dogon zango zuwa wajen saurare masu nisa. Akwai abin da zan faɗa kila da na dab da ni nake, akwai abin da zan faɗa da wani nake yana can nesa, ke din da kai nake. Akwai abin da zan faɗa wani ya ɗauka habaici ne, a ba habaici ba ne, na san za ka faɗa don haka na faɗa, na san za ka fahimta don haka na faɗa. Kuma kila na yi amfani da wani na kusa da ni ba zai fahimta ba sai kai ɗin ne, kai ne za ka fahimta. Kila akwai zaurancen magana da sayan magana, amma dai ƙarshe ɗin dai da kai nake. Idan muka fahimta ka a rayuwa, mazanmu da matanmu, shugabanninmu da mabiyanmu, za mu samu hutu mai yawa. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shine ba za mu saba ba. Za mu saba. Abinda aka ce kar mu yi gaba. Kar mu ɗauka ka'idar zaman tare shine sai mun yi ittifaki 100%. Abinda ake so mu yi ittifaki a kaso mafi tsoka cikin al'amura. Dan mun yi saɓani a waɗansu ɓangarorruka, sai mu yi hakurin zama da juna ko mu yi ƙoƙarin ya za mu warware sabanin ta hanyar tattaunawa. In muna so mu warware saɓani, kuma kar mu ce a zama ɗaya ne ko a zama biyu. Mu yi ko da zama 100 ne, kai mu kara ɗaya a kai in mun san na 101 ɗin zai haifar da alkhairi. Kar mu kosa da juna, kar mu gajiya da juna. Ba abin da ake so kowane ɗaya daga cikin mu yayin da ya saba wa dan uwansa kan fahimtarsa, ya zanto ba son zuciya ya ba, a iyakacin gaskiya tsakaninsa da Allah gane yake wannan shine daidai, to wannan shine ake buƙata. Ba wai na saba maka ba ne dan kawai in cimma wata manufa tawa ko dan in taya wani mai faɗa da kai ya faɗa da kai. Na saba maka ne dan gamsuwa ta da abin da nake kai shine daidai, kai kuma ka saba mun dan gamsuwarka da abin da kake kai shine daidai. A tsakanin mu da ni da kai, in kowa na yi tsakaninsa da Allah, mutuwar mu akan wannan sabanin ba za ta jawo mana fushin Allah ko azabar Allah ba. Amma idan na saba maka dan in more ko dan in kai wani fada da kai, ka saba mun dan ka more ko dan ka kai wani fada da ni, to kai a lokacin nan in ka mutu a wannan yanayi ko ni na mutu a wannan yanayi, mun mutu a cikin wani abin da ba zai jawo wa mai shi yardan Ubangiji. Saboda haka sai mu yi hattara. Mu musulmi duk yadda kafirai za su yi su ci nasara a kanmu zai musu wahala, kamar yadda na faɗa muku a masallacin Juma'a. Yana da wahala su karan kansu su kaɗai su ci nasara a kanmu, amma musibar mu shine mu da kanmu mu cutar da kanmu, ko a yi amfani da baragurbin cikin mu don a cutar da mu. Kuma Najeriya a matsayin ta Najeriya, gatan Najeriya shine musulmai da suke cikinta. Inda ba musulmai ne a cikin Najeriya ba, kuma inda ba musulmi ne suka fi yawa a Najeriya ba, da yanzu ba mamaki Abin da ya faru a Liberia da Sierra Leone da Rwanda da Burundi da Congo Kinshasa da yanzu shine ko rubin sai ke faruwa a Najeriya. Musuluncin da ake yi din komai kankantarsa, musulmin duk da rabi al'ada rabin addini ake tafiya a waɗansu ɓangarori, amma koyarwar addinin tana da tasiri ko yaya take wajen rage muggan laifuka da kuma ayyuka na ta'addanci. Wani wanda da ya ƙarshe shiga ƙungiyar leƙen asiri ta Rasha, KBG sunanta ko? KJB ina jin ko? KGB yadda na faɗa da farko. Shi da kansa ya ce a jamhuriyoyi da suka haɗu da suka gina tarayyar Rasha, binciken su na leƙen asiri ya nuna musu inda aka fi ko ina rangwame da ƙarancin ayyukan laifuka su ne ƙasashen da 70 zuwa 80 cikin 100 ɗinsu musulmi ne suka mamaye su. Ko da a tsohon tarayyar Rasha. Yace da suka yi bincike, ya ce sai ya nuna musu cewa koyarwar addinin musulunci ce ta sa aka samu wannan rangwamen ayyukan laifi ne. Yace amma kar ku manta ni ba musulmi ba ne ba. Wallahi haka ya faɗa. Yace kar a manta ku shi ba musulmi ba ne. Yace amma bincike ne wanda yayi kuma ya ga gaskiyarsa ba yadda ya iya dole sai ya faɗa. Yace Allah hakika ba abin da zai dace da zamanin yau irin shari'ar musulunci. Yace kawai illa iyaka inda ta zafi a gyaggyara ta. Kaga shi yana faɗan tunani irin nashi. Inda ta zafi a ɗan gyaggyara. Yace amma kowane tsari da muke ci da shi a duniya, ya ce mun ga kasawarsa. Yace ita ko har yanzu ba mu kasawarta ba, sai dai mu ce mun ga wani abin da bai dace da zamanin yau ba. Yace kuma shari'ar musulunci ce take da faɗi na karɓar kowane irin sabon abu da zai zo, tana da fassara da ta bayar da dama a yi masa. Amma sauran tsare-tsare suna tsara abin da suna lura da abin da ya faru jiya don su shata me zai faru yau, amma ba sa iya hasashe kan gobe da jibi. Ka duba da inda ake wannan rigimar, duk inda ake wannan rigimar ta cikin gida yaƙin basasa na kamar a mutu yaki ci yaki cinyewa, sai ka samu inda kafirai ne suka fi yawa a ciki, su Burundi din, su Rwanda din, su Liberian da aka yi da inda ake. Guda ɗaya ne inda zaka ce eh akwai musulmi da yawa, shine Somalia. Wannan kuma an shigar da wani abu daban wanda yanzu ba lokacin faɗin sa ba ne ba, shi ya kawo Somalia ta samu kanta a halin da take yanzu. Amma abin da nake so an kai gare shi, musulmai a Najeriya su ne gatan Najeriya na zaman ta ƙasa guda ɗaya. Domin tun daga Jaba idan ka taho misali ɗauko daga Jaba din har ka dangana da Kwangwalam a nan arewa, ko ka dangana da Banki a nan gabas, ko da su Illela a yamma maso arewa, da su ina ne duk da zaka dangana, wuri ne inda idan ka haɗa ka cakuɗa ka cakuɗa dai musulmai ɗin ne ke ɗaukan 85 zuwa 90 cikin 100. Daga Jaba idan ka shiga Ilorin ka dangana kuma har Lagos, in dai baka ba musulmi 60 zuwa 65 cikin 100 ba, to zaka ce ana tare 50-50. To babu yadda za a yi ka ba arna kenan wajen gaba ɗaya. A kudu maso yamma kenan, Yoruba land gaba ɗaya. To idan ka ɗauki kuma sauran ƙasashen su kuma na gabas din kuma, nan ma da akwai musulmi a sassafe a can da can da can da can da can. To sai ka mai da ina zama Najeriya. In ka cire musulmai gaba ɗaya sai ka mayar da ina ya zama Najeriya kuma. Babu inda zaka mai da zama Najeriya. A kaddara ka ce to kai zaka bi majority ne na kowane yare. Hausa musulmai ne, Fulani musulmai ne, Kanuri musulmai ne, majority na Yoruba musulmai ne. To amma majority na Igbo Kirista ne, wane ne wane ne Kirista ne. To sai ka ce duk yaran da suke majority din su musulmi ne, yankin su sai zanto musulunci. Yaran da suke majority din su arna ne sai zanto yankin su su ne kuma su ne Najeriya. Waɗannan su kuma an kore su. Misali, zamanin ka ƙasar Inyamurai za su zauna lafiya su da mutanen Kalaba? A yau a ware kasa a ce an ba su su kadai, wallahi ba za su zauna lafiya ba. Gatan su ne mu dai musulmai din muke wa ƙasar gata.
Ba zai yiwu ba. To ashe muna da kima a ƙasar in mun riƙe kimar mu da mutuncin mu da darajar mu, ko muna da yadda za mu mamaye ƙasar in yi mu amfani da damar da Allah ya ba mu, damammaki daban-daban, damammaki na mulki, damammaki na siyasa. Mu ne fa muke da tasirin waɗansu ababai tun daga riga har menene. Iyayenmu mu musulmi a nan ƙasar, Bature ya same su da riga babba da jamfa da rawani da takalmi, duk komai ba da Bature ba ne bai zo ya bai ma iyayenmu. Kafin ya zo suna da shi, musulunci ya ba su. Amma yawanci waɗannan yarukan da suke maguzanci, Bature ya zo sa su Kirista, tsirara ya same su daga su sai ganye sai ya ba su riga. Muku ba abin da Bature zai faɗa mana. Ya sami mu da tufafi, ya same mu muna mulki da shugabanninmu, ba shi ne zo koya mana mulki ba. Su ko wancan ya same su ba su da shugabanni, shi ya koya musu da ake mulki. Kuma tasirin mu yake bin waɗancan. Yanzu cikin arnan ƙasar nan da suka yi mulki a lokacin, musamman dai irin daga lokacin Abacha zuwa lokacin Babangida, a Babangida zuwa lokacin Abacha, kun san an samu manya-manyan arna. A zamanin ko suwa suka fi shahara a cikin ministocin Babangida? Katon arne da ya fi shahara. Ko kun gama ba 'yan Najeriya ba ne ba. To a lokacin Babangida shine wa? Cikin dai shahararru akwai Dan Karbali wanda ya mai ministan tsaro, akwai John Shagaya wanda ya ministan harkokin cikin gida. To a lokacin Abacha ko wani babban arne ne fi shahara? Lalle ka tarbiya kusa ne kan ai babban arne ne kan kowa ya san wannan yayi tsiya a ƙasar nan. To Jarmai ɗin nan yanzu fa wai shine Sardaunan Lantan. Bai haɗa Jarmaya da Sardauna. Ita sarautan Sardaunan ko matsayin Sardaunan ko kambi ko title na Sardaunan na wane ne, amma yana ganin ba zai kima ba sai ya rataya shi a jikinsa. Ka san Sardaunan yanzu kala kala ko ina akwai, da Kano ne da ina ne da ina ne, amma dai the original one guda ɗaya ne, shine Gamji Dan Fare namiji uban yan boko. Allah ya ƙasar gafara. Amma da sauran photostat ba su gama photostat ba. Abinda wannan ke nunawa tasirin mu. Fambot na Jos haka sarautar take. Kasan sarakuna har suna da ban mamaki, sai ga mutum akan kujera ko babu hoto. Ko mutum ba riga amma ga tsakiya. To me amfanin tsakiya babu riga? Ka san daga nan ne mutanen mu suka je suka koya wa kwambon cewa ga yadda ake riga, ga yadda ake rawani, ga yadda ake zama, ga yadda ake fadanci. Ka akwai lalacewar da mutanen mu suka je suka zama fadawan fambot don su nuna masa yadda ake sarauta. Sai mutanen da suke zero, mu da muke da tasiri akan su ba su ne suke da minna akan mu ba. So dukkan waɗannan damammaki ta fuskar siyasa, ta fuskar shugabanci, ta fuskar albarkatu da Allah ya ba mu a yankin mu, damammakin da in mun yi amfani da su yadda ya kamata, to za mu canza kharifa ta Najeriya, kharifa ma kuɗin Najeriya sai mun canza shi. To amma yin amfani da damar sai da ta dace ita ce muka kasa. Musibar mu ita ce a tsakanin mu da juna. Abin da ke nuna mana musibar mu ita ce a tsakanin mu da juna. Yanzu family din Abacha, Obasanjo ya kama ya tsare da waɗansu daga cikin jami'ai ko mukarraban gwamnatin Abacha, musamman shugaban dogarawan Abacha Al-Mustafa, Mejo Al-Mustafa, da su wane ne da su wane ne. Zargin su ake yi kan abin da aka ko da yake Abdulsalam ne ya tsare sai bayar da su gado ga Obasanjo, shi kuma ya ci gaba da tsare su. Yau kusan shekara 3 suna tsare. Akwai wata takarda da waɗansu yan suka wani analysis haɗawa tsakanin su waɗannan su Muhammad Abacha da su Mejo Al-Mustafa da sauransu da aka tsare, Da kuma nan gefe ɗaya yan OPC su fashi wansu Gani Adam a gefe guda. Nan gefe guda waɗannan dogarawan Abacha da iyalin gidansa zargi ne ake musu na sun yi kisan kai, ba a gabatar da hujja a kai ba, zargi ake yi. Waɗannan yan OPC confirm 100% sun yi kisan kai. A can ana zargin sun kashe mutum ko ɗaya ko biyu, in sun yawa ka ce 10. A nan sun kashe mutum sama da 3,000. A nan babu hasarar dukiya, a nan akwai hasarar dukiya. Ina ba da an fahimta. Wato yadda suka zai baka mamaki, sai ya kasance waɗannan ɗin nan waɗanda zargi ake yi yau suna tsare kusan shekara 3, ko ba a san ranar sakin su ba. Waɗannan waɗanda laifi suke da shi 100% an kama su, ba su yi 24 hours ba an sake su, kuma ƙarar da aka kai su kuma an kori ƙarar, an ce ba su laifi. A yau Gani Adam na iya tsayawa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar OPC in yana so. Dukkan waɗannan ba ta'addanci ba ne, ba rashin mutunci ba ne ba a wurin manyan ko waɗansu daga cikin shugabanni. Talakawan ku aka kashe, duk wanda aka kashe a rikicin OPC a Lagos da Shagamu da Ibadan, ko ɗan Kano ne, ko ɗan Katsina ne, ko ɗan Zaria ne, ko ɗan Borno ne, ko ɗan Sokoto ne, babu wani yunkuri kwakwara da zai hana faruwar haka da gwamnatocin waɗannan jihohi suka yi na a zo a gani. Mun yadda cewa gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin ta tura wakilai sun je sun yi maganganu a Lagos masu kwari, su wane ne, deputy gwamna ya je, wannan ya sunan wannan kwamaratin Wada Waziri, sun je sun yi waɗannan kuma an sake su. Duk wani mutum da yake na waɗancan mutane, ɗan siyasa ne, sarki ne na gargajiya ne, gwamna ne, ɗan boko ne, ɗan jarida ne, 100% yana tare da OPC. Muku a nan cikin mu waɗannan mutanen namu da aka kama, sawa'un mun ce musu family da gidan Abacha ko tsofaffin jami'an gwamnatin sa, ba wani gwamna da yake tare da su, ba wani minista da yake tare da su, ba wani sarki daga cikin sarakunan mu da yake tare da su, ba wani malami da yake tare da su, babu wani kowa da yake tare da su, ba wata jarida da take kare su. Amma a can gurin gaba ɗaya jaridunsu suna tare da su, gaba ɗaya gwamnonin jihohin Lagos da Ogun da Ondo da Osun da Oyo da waye, duk gwamnonin ADC suna tare da waɗannan mutanen su Gani Adam 100% ba ja da baya. Babu mutum ɗaya da yake tare da waɗannan mutanen a nan ɓangaren arewa. Tun lokacin da ake rikicin su ko lokacin da ake karar su ko an kai su kotu, idan an nuno a NTA, duk wanda kake gani cikin waɗanda ma suka samu kuɗi lokacin Abacha din yake zuwa a wurin ya zauna, shine wani tsohon minista a Maiduguri ɗin nan ya kira su Kaloma Ali. Ko a nuna NTA shi za a nuna ya zazzare ido ya haka, ba Allah ba kowa. Sai wancan mutumin na Katsina, shi kuma yana hayaniya ya zage-zage wani lokacin a Wadanar, yana zage-zage wani lokacin a VOA da BBC da hayaniya da sauransu. To kuma sai wa? Sai waye? Tijjani Kalarawi. Tijjani Kalarawi, da Allah ku daina wannan magana. Da Allah, Allah ku yi da su. To a nan gurin mu wani irin mutane ne mu? Babu wani mutum namu da yake waɗannan masu laifi ne ba. Kar ku manta da aka zo aka yi rikici, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki kuduri cewa dama ko Allah ya sani, kuma jama'a shaida ne, mun sha yin surutu akan cewa dan me ake barin dogayen motocin nan da suke zuwa da ƙasar Inyamurai ba sa shiga cikin tashoshi su ɗauki ko su ajiye fasinja sai sun je cikin sabon gari. Suna amfani da wannan wajen fataucin ƙwayoyi, suna amfani da wannan wajen shigo da makamai, suna amfani da wannan wajen dukkan kowane bala'i da ya shafi Kano. Amma su shigo garin mu wai ba za su je tashar su ɗauki fasinja ba. Ko babu wata local government da ta isa ta karɓi revenue ɗinsu har sai sun je cikin sabon gari.
Muka ce wannan cin mutunci ne. Kano Line idan ta je, idan take ajiye fasinja a can suna ba ta ma. Idan Borno Express sun je, idan Katsina Transportation Corporation sun je, idan Yankari sun je, idan Yobe Line sun je, idan Gombe Line sun je, me ake ba su a can gurin? Amma za su shigo ƙasar mu kuma su nuna sun fi ƙarfin doka ƙasar mu. Kano fa, Kano State ta yi doka cewa lallai idan sun zo yanzu su rinka ajiyewa a tasha ko a bayan gari. Yan sun karya dokar, cikin sabon garin suke zuwa su ɗauka ko su ajiye. Amma shi mai ba gwamnan Kano shawara kan harkokin a ba addini ba, addinai ya ce shi ma ya ce har maguzanci, har komai da komai. Tunda idan ya ce addini aka ce musulunci, kaga abin da ya karanta na bori da bokanci da shakiyanci ba zai shiga ciki ba. Amma idan aka ce da bori da komai, kaga da addinai, bai ba da shawara kan harkokin addinai da musulunci da maguzanci da yahudanci da kiristanci da bokanci da dukkan wani cici na iya shege, duk shi zai iya ba da shawara kai. Me yasa bai magana kan waɗannan ba? Waɗannan inyamurai ba sa barazana ga Kano, amma Ja'far ne ke barazana ga Kano. Duk wani coci a sabon gari bai zama barazana ga Kano ba, amma masallacin Usman bin Affan ko masallacin Juma'a Dorewa shi ke barazana ga zaman lafiyar Kano. Haka ya rubuta takarda, yayi kwafi din takardar zuwa ga gwamna, yayi takarda, yayi kwafi zuwa ga commissioner of police, director SS, chairman na council of ulama, da waye da waye, ya rubuta musu kwafi. Waye hudubar mutu sati 2 da ta wuce ta tashin hankali tana barazana ga zaman lafiyar Kano. Dukkan yan daba da ake da su ba sa zama barazana ga zaman lafiyar Kano. Dukkan coci-cocin da aka kama ɗan sama da makamai lokacin da aka yi rikicin Kano na kafin Ramadana, duk wannan hayaniya da aka yi da Kano da motoci da aka kama, kiristoci sun shigo da motoci da makamai, duk ba sa barazana ga zaman lafiyar Kano. Waɗannan mutane guda biyu, in wani rikici ya faru a Kano, su ne da shi wannan mai bai gwamna shawara impossible kenan da Bala DPO. Duk wani rikici da zai faru a Kano su ne, dan su sun ɗaura ɗamarar faɗa da addinin musulunci, sun ɗaura ɗamarar faɗa da sunnar manzon Allah. Mu ko mun ɗaura ɗamarar kare sunnar manzon Allah. Shi Bala yana amfani da kasancewarsa ɗan sanda, shi kuma wannan yana amfani kuma ba su da gidajen yan bori, kuma ba a bori da su, su ba yin iska ba ne. Mun san a cikin yan sanda akwai da yawa wanda su ba haka suke. Ashe kaga ba muna magana ne yadda hukumar yan sanda gaba ɗaya ba, Bala tsigau ɗinsa a matsayinsa na ɗan bori da shi muke magana. Lokacin da muke magana da impossible, ba muna magana ba ne ba a matsayinsa na wakilin Tijjaniya a cikin gwamnatin jihar Kano. A ba 'yan Tijjaniya aka tuntuɓa suka bayar da sunansa ba. Muna magana ne a matsayinsa na wakilin 'yan bori a cikin gwamnatin jihar Kano, boka a cikin gwamnatin jihar Kano. Ko ba muna magana ba da gwamnatin daga alif ɗinta zuwa yawon ɗinta, muna magana da shi da ofis ɗinsa da yake amfani da shi na ba da shawara don ya ci mutuncin addinin musulunci, don kuma ya ci mutuncin dukkan wanda yake da kishi na shari'ar musulunci. Da wannan muke magana. Don haka muke kira ga dukkan bangarori guda biyu. Bangaren kwamishinan 'yan sanda ya san matakin da zai ɗauka na doka wanda ya dace da Bala. Bangaren mai girma gwamnan jihar Kano ya san matakin da zai ɗauka na doka wanda ya dace da impossible. Amma ba za mu bari su yi amfani da wannan damar tasu ba su ci mana mutunci mu zura musu ido. Ba zai yiwu ba. Sun yi kaɗan, ba su isa ba, kuma ba su kama sun isa. Amma muna da lokaci da muka bayar da dama ga waɗanda suke ƙarƙashinsu na su magance matsalar ta hanyar da suka dace. Ba mu ce su zalunce su ba, amma mu su yi mana adalci muke buƙata. Ba mu ce su kama su ba laifi ba, su kama su da laifin da ke ya tabbata na su, kuma yi musu doka da ta dace da su. Ba mu aka yi wa gata ba, mu ba abin da suka tsare mana, ko ba sai sun tsare mana ba. Amma zaman lafiyan Kano aka yi wa gata. Mun ko san zaman lafiyan Kano Wajibi ne akan da ya rataya a karan farko akan mai girma gwamnan jihar Kano. Wajibi ne da ya rataya akan commissioner of police na jihar Kano. Wajibi ne da ya rataya a matsayi akan darakta SSS na jihar Kano. Wajibin su ne su wannan. Kar su kalli wannan yana cikin mu ko baya cikin mu. Dukkan mutumin da ya kwana ya tashi a Kano, ko ɗan sanda ko wanda ba ɗan sanda ba, farar hula ko ma'aikaci, lebura ko mai kuɗi, wajibi ne gwamnatin jihar Kano ta kare lafiyarsa, ta kula da zaman lafiyarsa. Kuma a gwamnatin demokuraɗiyya, dan Allah abin da muke so gwamnati ta je majalisa ta ɗaga wannan mai ba da shawara, ta cewa 'yan majalisar jihar Kano da Allah a ci gaba da shi ko a jefar da shi. Ba demokarasi ake ba? Gwamnati ta nemi bayanai. An fa Amerika neman bayanai suke yi. Kafin su kare kai wa Afghanistan yaki, sai da suka ce ga takardar neman bayanai, aka zagaya ta hanyar takarda, ta hanyar kwamfuta, ta hanyar wane ne, wanda yake da ra'ayin yaki ce a yaki, wanda yake da ra'ayin ba yaki ce ba ra'ayin yaki ba. Majority na jama'ar America sun yadda a je a kaiwa Afghanistan hari kafin America ta tafi shi. Idan bashi za a ɗauka haka ne, in bashi za a bayar haka ne, in wata matsaya za a ɗauka babba wanda ake jin tsoron mutane na iya bore haka ne. To dan Allah gwamnatin jihar Kano ta nemi bayani daga al'ummar jihar Kano, birni da ƙauye da karkara, kan a ci gaba da shi ko a ajiye shi. Shi mai ba da shawara ta ga wani sakamako za ta samu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na san kashi mai yawa na tsanar gwamnatin jihar Kano da ta samu, billahi allazi daga tafiya da wannan mutumin ne. Allah wallahi. Kuma kashi mai yawa na ƙuri'a da gwamnati za ta rasa a zaɓe ya danganta ga yadda ta tafi da wannan mutumin ne. Allah. Ko gwamnati ta sani ko kar ta sani. Bambancin mu da sauran shine za mu faɗa ko me zai faru ya faru. Bambancin sauran kuma suna jin tsoron kar su faɗa. Yadda muka ɗauki addini ba wai yayi ba ne ba, aƙida ce a zuci, mun yadda a mutu a kai. Shiri muke na mu mutu a kai, ba wai shiri ne na za mu janye watan wata rana ba, ba wai shiri ne na yayi ba. Ba wanda muke ki kawai dan kasancewar garinsa ko yarensa ko jam'iyyar siyasarsa. Dan haka ne ma mutanen masallacinmu da masallatanmu duk inda suke ba ma kadan da nasu da jam'iyyar siyasa guda ɗaya. Mukan ce ko jam'iyya ko ga dama ku yi mai ku shiga. Kuma dukkan ba ma ce musu sai ɗan takara kaza za ku zaɓa. A'a, duk wanda zai muku adalcin rayuwa, ya yi muku aiki, ya kare zaman lafiyan ku, ilimin ku, mutuncin ku, rayuwar ku, ku kaɗa masa ƙuri'a. Sai ba ma faɗa da wani mutum wani babu shi da zai shige mana gaba. Ko da waɗannan mutane guda biyu da na zana, ai ɓarnar su ce da fasadin kowa ya san tsinannu ne. Amma ba fa muna faɗa da personal gangan jikin su ba ne. A yau Bala ya tuba daga ta'addancin da yake yi da ɓarnar da yake yi. A yau Impossible ya tuba daga bokanci da sihiri da dabo da rufa'ido da yake yi. Muna tare da su. Amma babu yadda za a yi mu kaunaci mutum ko mun dangantakar mu da shi yana wannan shakiyancin ko waye. Haka wannan ita ce aqidar mu da ya kamata kowa ya fahimta. Kuma ka lissafa ma duk inda zaka lissafa mu, ruwanka ne. Ka ce mana yan ta'adda, ka ce mana marasa kunya, ka ce mana yan izala, ka ce mana yan zulzala, ha duk abin da zaka faɗa ka ce ka faɗa. Wannan da ita ce aqidar mu, duk abin da zaka faɗa. Abu na ƙarshe, a jiya wani dalili ya kai ni Kaduna, na tattara yan uwa limamai sun yi mitin, limamai na Juma'a kusan na sama da kashi 70% na limaman masallatan Juma'a sun haɗu akan wani mutum daban. Ba nan gurin musibar Kano waɗannan mutanen guda biyu ba, to a can gurin kuma wani shi ma daga nan Kano ya tashi je can, wani professor Dahiru Yahaya.
Shi kuma ya je can yana Kaduna Polytechnic, shi kuma ya zama ɗan barandan ƙungiyar CAN, ƙungiyar Kiristoci na Najeriya. Aikin sa yin amfani da matsayinsa da mukaminsa da kasancewarsa professor da ɗanɗan lecturer a wannan wuri, dukkan wani head of department musulmi, Kirista.